In ka ji wani ya zagi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya yi laifin da yake kama da wannan, ba aikinka ba ne ka je ka kashe shi. Shari'a ba ta yadda da wannan abun ba. Yauwa, ko da mutum zai ce, "Malam, to ya za ku bari ana zagin Annabi ba ɗau mataki ba?" Ai ba bari aka yi ba. Babu wanda ya ba da izini ko license a zagi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko to daga ciki irin abin da muke ambatawa, mob action da ake kira, shi ma iftiyati ne alal hakimi, kuma zai shiga cikin babin ta'addanci. An gane? Ko da ba wai a definition ɗin ta'addanci technically a gun masu lauyoyi da ƙasashe wanda ake amfani da shi yanzu ba, amma dai a musulunce ka je ka kashe wanda ba aikinka ba ne kashe shi, ko da ya yi laifin kisa, to wannan ta'addanci ne, bai halatta ba. Haka in ka ji wani ya zagi Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya yi laifin da yake kama da wannan, ba aikinka ba ne ka je ka kashe shi. Shari'a ba ta yadda da wannan abun ba. Yauwa, ko da mutum zai ce, "Malam, to ya za ku bari ana zagin Annabi ba ɗau mataki ba?" Ai ba bari aka yi ba. Babu wanda ya ba da izini ko license a zagi Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko wani wanda ba musulmi ba yana zaune a cikin musulmi ya faɗi wata kalma ta kaskanta Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a far masa a kashe shi, wannan duka ba daidai ba ne. Na'am, ya cancanci wannan abu, amma a bari doka ta yi masa, a bari doka ta yi masa, ko da dokar ba za ta yi ba. E, kai ka je ka jefa kanka ka kashe wani yana daga cikin hatsari. Wani abun ma wani ba a fahimce shi ba. Yanzu ku duba abin da ake ta zance da Kiristoci suke ta magana a kansa na Debora a Sokoto. Ai bayan Deborar ba a daɗe ba, wani mahauci, ko mahauci ne ko dai a mai sana'a dai haka a kasuwa a Sokoton, kuma musulmi ne, shi ma ya yi magana, sai wani ya ce ya fassara ta da cewa ya zagi Annabi, nan da nan shi ma aka kashe shi. Ashe kaga ba Kiristoci ake wa ba, duk wanda ya zagi Manzon Allah ne mutane ba sa iya haƙuri sai su far masa. Irin yadda dai su waɗannan mutane a gefen su a Najeriya daga an ce ɓarawo sai su rataya masa taya kuma su kashe shi, to shi ma wannan ta'addanci ne. Terrorism there kuma terrorism here. Ko wannan ba zai halatta a yi shi ba. Eh, bai halatta a yi shi ba a ko ina terrorism ne. Yawwa, amma kar a zo a ce a musulmi ne kawai suke terrorism. Wancan terrorism ne, wannan ma terrorism ne. Mu muna da ma sunan da muke kiransa, shine kai azarbaɓi ga mai hukunci, ko da abun laifi ne, an san laifin ne, to a kai shi gun mai hukunci. Mai hukunci shine zai masa shari'a a tabbatar. Wannan shine amfanin alƙalai. In ba su ba za a zauna lafiya ba. Doka ta sa a tsaye da wanda ya yi laifi, zo a duba a tabbatar ya yi laifi, ina shaidu, a tabbatar. Duk abin da zai kawar da wani labsi da rikici da shubuha da za a kasa gane, a gusar da shi. In rashin hankali ne, a tabbatar ba shi da hankali, sai a ce to me doka ta yi tattali akan marar hankali in yayi laifi? Sai a ce to kaza, sai a ce to shikenan mara hankali ne, a je a ɗau mataki a kai shi gidan kula da marasa hankali, da dai makamantan irin waɗannan abubuwa. Amma duk al'ummar da take son ta zauna lafiya, in har za a bar kowa in an yi laifi, laifin da ba kai aka yi wa ba, hukuma aka yi wa, ko kuma addini aka yi wa, ko al'umma aka yi wa, sai ka wakilci al'umma bayan ba wakilta ka aka yi ba, ka kashe wani, to wannan laifi ne. Kun gane wannan zancen? Da Allah ku ɗauke shi a matsayin karatu da ladabi saboda a samu zaman lafiya a cikin al'umma. Allah ta'ala ya taimake mu.